Tangaran, tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
To madalla, madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi bi kalimatillahi tammat.
Mai siyan ka in har babu shiri ya gwaram.
Inna.
Ko da yaushe an fi tsoron su fitar tangaran.
Inna.
A tangaran ya faɗa ya fashe shi.
Wai kina nufin duk abin da kike mafarki ne?
Da tangaran da wanda ya riƙe ba su tsira ba. Mai tangaran yana so ya mace bai kaura ba.
Lallai kin sa abin a ranki. Haka kuma kina jin tsoron ki. Shin ina ta san da kike ciki?
Haka ne, ba na so inna ta ji, domin matuƙar ta ji, dole za ta ba shi haƙuri ni kuma ba na son haka.
Ok. Yanzu abin da za mu yi, mu je mu yi sallah. Saboda ba mu da isasshen lokaci. In muka yi sallah sai mu dawo mu ci gaba.
Amin wa alaikum salam. Lafiya lau.
Kana magana da DSP Shehu Musa. Eh, ba wani abu ba ne, dama ina so in sanar da kai ne cewa yaronka ya samu hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A nan hanyar shi ta Rijiyar Zaki. Ƙwarai kuwa. Eh, yana nan a titin Rijiyar Zaki. A Salama Royal Clinic. Kawai dai mu yi fatan Allah ya ba shi lafiya. Thank you, na gode. Yes, you are welcome.
Wata sabuwa siyan mai kasada bai
Alhaji, lafiya na kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru?
Wani abokinmu ne aka ce ya haɗari.
Subhanallahi. Allah sa dai bai yi mummunan rauni ba Alhaji.
Ina ɗaya daga cikin wanda ni ya kamata a fara sanarwa.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ubangiji Allah sa bai ji mummunan rauni ba Alhaji.
Amin.
Allah ya bashi lafiya. Allah taƙaita.
Ai ba zan zauna ba.
Za ka fita?
Eh, wucewa za ni can, zan wuce tukunna.
To a da lafiya.
Amin Allah.
Allah ya tsare ka, gaishe shi dan Allah.
Wannan yake kiyaye.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Hadar ba shi da daɗi.
Kana ji na? Ka tabbatar cewa dai tun bayan fitan shi ba wanda ya shiga gidan nan ko? That's very good. To abin da nake so shine ka sa idanunka, da zarar ka ga wani abin da baka gane ba ka yi saurin sanar da ni. Ni kuma zan baka reinforcement. Very good.
Hello, sir. Wallahi sa madam ce ba ta ɗan jin daɗi shi yasa. A da sauƙi da sauƙi. Yanzu ma na siyo mata magani. Eh, insha Allah akwai ƙanwata da za ta zo. Insha Allah in ta iso zan ta office.
Okay. Idan ta ƙaru so ka yi sauri ka zo ka ɗauke ni. Akwai inda nake son mu je da kai. Right? Okay. Thank you.
Tangaran siyan mai kasada tangaran.
A tangaran gida babu shiri.
Alhaji, kai ne mahaifin yaron ko?
Kwarai da gaske ne.
To alhamdulillahi, duk abin da ya kamata mu yi kafin isowar likita mun yi, duk wani ƙaramin ciwo da yake jikin shi mun yi maganin shi, an yi treatment. Kuma insha Allah ba zai zama da problem ba. Problem ɗinmu guda ɗaya ne, ƙwaƙwalwarsa ce kawai da ta ɗan daku.
Kwakwalwa kuma?
Kuma shi ma akwai ƙwararren likita a wannan fannin ƙwaƙwalwar, shi muke jira yanzu zai iso insha Allah ya zo ya duba.
Zai zo yanzu dai ko?
Zai zo yanzu in Allah ya yarda.
To, likita, to akwai wanda za mu zo su jira shi ne masu jinya?
Eh, ai Alhaji, mu nan asibitin Salama Royal Clinic ba mu da buƙatar majinyaci. Saboda muna da wadatattun patient da fota masu kula da mara lafiya, don haka ba ma buƙatar wanda zai zo ya kula da mara lafiya.
To, insha Allah, yanzu likita zan iya ganin sa?
Eh to, abin da ya kamata ka yi gaskiya kamata ya kaɗan jira likitan. Saboda case ɗin ƙwaƙwalwar tasa in ya zo in likitan ya shiga duba shi da abin da ya kamata sai ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu to shikenan dai. Yanzu zan zauna ɗin ne saboda hankali na ba a kwance ke ba saboda ka ce ƙwaƙwalwar nan. Amma yanzu tun da ka ce haka ɗin ne ba kuma daman ba zan da na so da wani za su zo ne sai in faɗa ko mahaifiyarsa, amma tun da na san ita ma tana da matsalar hawan jini, yanzu ina faɗa mata to marasa lafiyan biyu za su zama mini. Amma tun da likitan da ka tabbatar zai zo yanzu?
Insha Allah na san yana hanya ma yanzu.
To bari in koma an zauna ɗin don Allah sai a lura ɗin da wallahi.
Ba komai baba. Ka kwantar da hankalinka ba abin da zai faru insha Allah.
To, Ya Allah dai duba ɗin dai ka je ka sake duba ɗin dai.
Ba komai, ka shiga ka zauna.
To likita, to likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran na Allah ba shi lafiya. To. Ya hayya qayyum. Yawwa. Dakta, ya jikin yaro na? Kamar bayani mana, me ya sami yaro na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar kurmaye, in ɗana ya mutu ku faɗa min ya mutu ɗauka dara.
Haba doctor, me haka? Alhaji, ka zo ka same mu a cikin ofis.
Ku faɗa mini mana. Yanzu a ce sai na je a faɗa min abin da ya samu ɗana ba za a faɗa ba.
Ka kwantar da hankalinka baba. Tun da ya ce ka same mu a ofis ɗin shi.
Ya mutu kawai. Wallahi ya mutu. Ya mutu. Ba lahura ba za a faɗa maka ba sai ka ji wani ofis. Ni da ka shi a wanda ya same su. Bari da ya mutu ba ni ke da.
Tsautsayi ne maso rigima tangaran.
Doctor. Ina fa cikin damuwa.
Mai siyan
Faɗa min abin da ya faru sami ɗana kawai.
Gwaram.
Baba, ɗanka ba mutuwa ya ba. Amma muna so ka samu nutsuwa ne kafin mu yi ma bayanin situation ɗin da ɗanka yake ciki.
Dakta, ni fa ina da hankali na. Duk abin da za ka faɗa min kaina da ƙwaƙwalwata da tunanina zai ɗauka. Amma shin ɗana ya mutu ko bai mutu ba ne yake so in ji.
Alhaji, ba kwane-kwane nake ma ba. Ina so in yi ma bayani ne yanda za ka fahimce ni ba tare da hankalinka ya tashi ba.
Dakta, ni fa musulmi ne, na san ƙaddara. Na haifa ya mutu, iyayena waɗansu mutu, abokaina ɗan su mutu, ka faɗa min ɗan na. In ya mutu ka faɗa min ya mutu kawai a wuce wajen.
Alhaji, yaronka yana nan da rai ba mutuwa ya ba. Amma ya samu matsala ne a ƙwaƙwalwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma idan ba a yi gaggawar ɗaukar mataki ba, matsalan tana iya wuce yadda muke tunani. Amma ina da assurance ɗin cewar tabbas in dai an yi masa aiki da gaggawa cikin sauri, in Allah yadda zai samu sauƙi.
Dakta, za ku iya masa aiki a wannan asibitin ko kuma sai an canza masa asibiti?
Eh to, a shawarce ina ganin gara a fita da shi waje. Domin gaskiya can sun fi mu wadatattun kayan aiki da kuma ƙwararrun likitocin.
Abin da yake so da kai dakta.
Tsautsayi ne masomin
Duk abin da za a kashe, duk abin da za a yi ba da matsala. Idan akwai asibitin da za ka binciko min a wajen da za a kai shi, to da Allah ne so nake a gaggauce a ɗauka a kai shi.
Eh to akwai. Amma dai ina ganin Alhaji mu bari zuwa gobe. Sai mu ga wanne ya kamata a kai shi a cikin waɗanda na yi tunani.
Dakto, ni fa matsala ta ta wannan yaran ce. Duk abin da nake nema ina kai shi akan ƴaƴana. Ba matsalar kuɗi ne ba, ko ina ne zan kashe domin ya samu lafiya kularsa ta dawo. Kar a mun wani ɓata lokaci ko a yau ne ma ko a gobe ni a faɗa bincika min kawai nake so. To shi kenan. Yanzu abin da nake so da kai, a in ba damuwa a taimaka min da gan shi domin zuciyata ta ƙara nutsuwa.
Ok, shikenan, bari in kirawo nurse ɗin ta kai ka wurin ka gan shi. Amma don Allah Alhaji kada a yi abin da zai sa ya farka daga bacci. Sannan kuma akwai abin da na manta ban gaya ma ba. Dan Allah Alhaji ba ma buƙatar visitors, ma'ana masu dubiya. Saboda yanayin da yake ciki ba ma so ya farka a firgice ko wani abu da zai tsoratar da shi. Shi ya sa ma muka kai shi ICU domin ya samu kulawa sosai.
To shi kenan, ni yanzu burina ina son gan shi. Idan na gan shi zuciyata ta kwanta. Kuma in Allah da waɗannan abubuwa da za a kiyaye su.
Ok to bari in kira ta sai ta miƙa ka ko ka ga ɗakin da yake. Sister Aisha!
Ha. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai Hajiya bata san me ke faruwa ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhaji kana lafiya?
Lafiya lau. Ya lafiya dai?
A wallahi ba komai tun da ka fita ne Alhaji. Wallahi hankali na ya tashi. Gabana yake ta faɗuwa kuma abin da yawa yake. Shine nace gaskiya sai na ji kana cikin halin lafiya.
Eh, a lafiya kalau wallahi. Irin wannan idan aka ji sai a rinka addu'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce maganin duwan fargaba da haka. Kuma na gode da kulawa da ake yi mana sosai da sosai. Wallahi lafiya kalau, yanzu ma haka ne ina cikin kasuwa ana cikin harkoki yadda ya kamata.
A to shikenan tunda dai kana cikin kasuwa ana hada-hada alhamdulillah. To ba matsala. To Allah da min da kai lafiya.
Na gode, Allah miki albarka, na gode.
Ai shikenan ba komai tunda dai na ji muryar ka lafiya lau ba wani abu wallahi. To shikenan sai ka dawo. Allah ba da sa.
Allah sauƙi. Wai a ce asibiti har yanzu likita bai zo ba. Wannan halin da yake na damuwa irin wannan, yanzu ina zan sa kaina.
Ga yaro ba san halin da yake ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ba zai bari in koma sake samun likitan nan.
Hello dear. To in ban da abinki, yanzu ma zuwa na office kenan kika kira ni. Ah, no, no, yau Allah yadda zan dawo da wuri. Okay. To karki damu, insha Allah I'll be back.
Assalamu alaikum.
Okay, dear, ina zuwa. I have a visitor. Yeah, I have a visitor.
Dokta,
Alhaji, barka da zuwa. Alhamdulillah. Ashe kai ne? Wallahi na ɗan samu hold up ne a hanya yasa ban taho da wuri ba saboda ɗan cunkoson ababen hawa.
Ai dama akan samu matsalar gosulo akan hanya haka saboda cunkoson motoci. Yawa, dama na zo ne saboda in duba yaron na mara lafiya.
Ok, eh, wallahi sun an ga fayil ɗin nan ma, yanzu ina kan abin da zan ɗan duba shi ne. Tunda ma ka zo, kawai bari mu ƙarasa zuwa can ko ba.
Eh, dama saboda kula da kuke na marasa lafiya asibitin nake sha'awar kullum daga na kawo wannan wajen naku.
Mun gode sosai wallahi ma.
Tiya kin fito kenan.
Eh.
Kin gama komai?
Eh, na gama.
Za mu iya ci gaba da magana.
To. Ina tashi daga bacci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Mufida ko?
Eh, ni ce.